Billahi minash shaitanir rajim. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, ya ibna ummi abdi, shine alkunyin shi abin nan Abdullahi dan Mas'ud. Sai ce in za ka yi karatu ka ce a'udhu billahi minash shaitan. Shi Abdullahi dan Mas'ud cewa yi a'udhu billahi as-sami'il alim minash shaitanir rajim. To sai aka ce a lafazin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce yabna ummi abdi, in za ka yi karatu ka ce a'udhu billahi minash shaitanir rajim, iya haka. To wannan hadisin bai inganta ba. Shine ya ce walau sahha hadha an-naql, da wannan hadisin ya inganta, lam yubqi mujmala, da magana ta kare. Akwai hadisi na biyu, hadisin Jubair ibn Mut'im, wanda yake cewa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam in zai karatu yakan ce a'udhu billahi minash shaitanir rajim. To shi ma wannan hadisin bai inganta ba. Al-Imam Abu Dawud ya rawaito shi amma yana da rauni. To yanzu in za a yi karatu, idan mutum ya ce a'udhu billahi minash shaitanir rajim, bai inganta ba kenan haka? A'a, ya inganta, zai iya yi. Cewa dole sai dai a tsaya iya a'udhu billahi minash shaitanir rajim, ba za a ƙara komai din ba, shine bai inganta ba. Ana ganewa? Amma mutum ya ce a'udhu billahi minash shaitanir rajim iya haka yayi, ba laifi ba ne ba. Amma ya ce daga haka ba zai ƙara ba, to wannan shine bai tabbata ba. Me yasa? Saboda ga hadisi a cikin Jami'in Tirmidhi, gashi kuma cikin Sunan Abi Dawud, hadisin Sa'ad bin Abi Sa'id al-Khudri, Sa'ad bin Sinan, ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya kasance in ya tashi cikin dare, idan zai fara sallah, sallah zai fara ta ma'aiki sallah sunan alqur'ani ke karanta. To da haka in zai fara karanta alqur'ani a sallah, to yakan ce a'udhu billahi as-sami'il alim min ash-shaytanir la'inir rajim, aw wani gurin min ash-shaytanir rajim min hamdihi wa nafthihi wa nafsihi, iya haka. Wannan hadisin al-Imam at-Tirmidhi ya ce wannan hadisi shi yafi shahara kuma shi yafi kaiwa makololuwa a wannan babin. Amma al-Imam Abu Ubaid al-Qasim ibn Sallam a littafin sa Fadail al-Qur'an ya kawo hadisai da yawa da riwayoyi da yawa, amma za mu yi bayani akan su insha Allah. Da haka wannan hadisin sai ya nuna cewa za ka iya cewa a'udhu billahi minash shaitanir rajim na ɗaya. Za kuma ka iya cewa a'udhu billahi as-sami'il alim minash shaitanir rajim na biyu. Haka ga kuma hadisi sahihi wanda ke cikin Sahih Ibn Khuzaimah cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yakan ce Allahumma, kaga shi a lafazin Allahumma inni a'udhu bika minash shaitanir rajim wa hamzihi wa nafkihi, ba min hamzihi ba. Haka lafazin al-Imam Ibn Khuzaimah. To duka waɗannan suna gwada in za ka yi karatu ka nemi taimakon Allah subhanahu wata'ala. To a nan gurin akwai mas'aloli da za mu fitar aƙalla guda 10, amma in Allah ya sa lokaci ya kai. An ba da umarni idan za ka karanta Alƙur'ani ka nemi tsari. Tambayar da za ka yi wa kanka ko mai wa kanmu, Alƙur'ani littafin Allah ne subhanahu wata'ala. To littafin Allah da za a karanta, to me na neman tsari? Malamai suka ce dan a nuna maka girman littafin. Na biyu, dan a nuna maka matsalar shaitan. Idan ka ce Allahu akbar kana fara karatu, sai kawai shaitan ya zo ya faɗo maka zuciya, ka kama tunanin abin da shekara da shekaru baka tuna shi. Wani abin ko bacin rai ne, ko farin ciki ne, ko bakin ciki ne, kawai sai ka ji ka kama tunawa. Har ma wani da kamar da ya zo a cikin Sahih Bukhari, sahabbai suka yi sun kasance suna tambayi junansu, Cewa idan an sallame a sallah, sai wannan ya tambaya, wai wace sura ko liman ya karanta? Suka ce wasu mu sukan iya mantawa, sabai fa. To in sabai suna mantawa, mu tun yaushe? Yanzu inda za a yi sallar isha, kila sallar isha jiya, a zaunar da wace limamin da ka bi sallar isha bai karanta jiya? Ka gani? To dan haka shi shaidan Allah ya halicce shi ba daga jinsin mutane ba, shi yana daga cikin jinsin shaidanu, aljanu. Mu ‘yan adam, ubanmu shine Annabi Adam alaihi salam. Allah ya halicci Annabi Adam da turbayar ƙasa. Iblis an halicce shi da wuta, harshen wuta, da shi aka halicci shaidan. To shi shaidan Allah ya tsine mai albarka. To tun ina ne shi abinda muka faɗa ran nan, wanda zan zo kan wannan gaba insha Allah, tana cikin magana na magana cikin tsinuwa. Tunda Allah ya tsine wa shaitan, sai ya zanto shaitan ya zama tsinanne. To tunda ya zama tsinanne, ba zai amfani kansa ba, kuma shaitan ba zai amfani da kowa ba. To kawai sai ya ce, to tunda haka kowa ma ya rasa. Allah kai min tsawon rai, kakka daure na har sai ran da za ta sha alƙiyama. Allah ramma, ga ayoyi nan barkatai, ga wata can a suratul Isra'i, ga wata can a can din, ga wata can a can, ga wata can a can, duk ayoyin da suka yi maka daidai game da shaidan na abin da ya nemi Allah ya mai na sai ya halaka mu, kawai kawo.
قال أنظرني إلى يوم يبعثون.
Allah ya ce, Iblis ya ce, Allah ka jinkirta min, kakka ɗaure na har ranar da za a tashi mutane gaba ɗaya, don in samu mutane in halakar, in ta shagaltar da su. Amma ba ni sura ayar suratul Isra'i mana.
قال رب بما أغويتني.
A'a, a suratul Isra'i. Wa zai taimako kuma da sadaka? Ga ta can, zan zo musu da kaza, zan zo da kan dawaki na, zan kawo musu.
Ita ce Araf ko?
A suratul Isra'i, afwan, to suratul Isra'i ne tuntube suratul Isra'i.
A Isra ko Araf?
A Isra'i.
Haifan.
Ina malaman Islamiyya? Ba mu aya a Isra'i. Wala udillannahum wala Eh?
Anisa. Nisa.
A Nisa'i. Nisa'i. A to ba ta Nisa'in ba, ta dai suratul Isra'i.
Ko Hijiri.
Hmm?
Hijiri ne.
Ba suratul Hijr, to ba suratul Hijr ba, ba suratul Isra'i. Amma kai mai 119, 119, suratul Nisa'i. To ba ni ta suratul Nisa'i waccan ne tana nan.
ولأضلنهم ولأمنينهم ولآمرنهم
Ba ni farko, ban jumla biyun farko kawai.
ولأضلنهم.
Eh, mai ta musu.
ولأضلنهم ولأمنينهم.
Kaga nan lamun na kasmi ne, yace wallahi Allah na rantse da sunanka, na rantse da buwayarka, sai na batar da su. To dan Allah, wanda ya ce zai batar da mu, ina ruwana, ina gaba da kai, me ina ruwana? In ka kwana jin haushi na, kai ta shafa. In ka kwana yi min hasada, wannan na farko ban san kana yi ba, kai da abu zai dama. Ni ba na kwana da makuwa, kai baki ciki zai kashe ni, ba abin da ya shafe ni. Menene kai dan kwana ne, dan me zan haushe ka? Allah bai taba cewa innal insana lakum aduwwun fattakizu aduwa ba, amma Allah ya ce Iblis maƙiyin mu ne, mu riƙe shi maƙiyi. Nan fa umarni Allah ya ba mu labari, ya ce shedan Iblis maƙiyin mu ne, maƙiyin mu ne, mu riƙe shi a matsayin maƙiyi. Ba wanda yake ɗaukar Iblis a matsayin maƙiyi, sai dai ka ɗau ɗan uwanka. In kasuwanci ne, kana jin haushin sai yana ciniki, ba ka yi kai. A harkar malinta ma akwai, Allah ya sauƙi. A harkar limanci ma akwai, Allah ya sauƙi.
A harkar saye da saiwa, a harkar aikin ofis, aikin gwamnati, duka. Ga wanda yake makiyinka, shi zai batar da kai. Yace wal umanniyannahum, kuma sai na dinka sa masu buri, kai ta buri, ba ka da kullun sai buri. Da kaga wani yayi sai ka ce in na tashi ni wanda yafi na wani za. Kullun burin ka kenan, duka ya mantar da kai, ya shagaltar da kai. Wannan gaba ta biyu da malamai suka ce shine dalilin da yasa Allah ya ce a nemi tsari da shi ko da Alqur'ani za ka karanta, saboda a karatun Alqur'ani ai riya za ta iya shiga. Idan riya ta shiga, wala udillannahum ta faru. Idan aka zo ana yin musabaka ba dan Allah ba, ba dan a wasa Alqur'ani ba, ba dan in gyara tilawata ba, ba dan gyara haddata ba, ba dan a ji na iya karatun Alqur'ani ba, kaga an samu matsala. To dan haka a karatun Alqur'ani ma shi dan zai iya shigowa ya illata ka. To tunda zai iya shigowa ya maka illa, sai aka ce to ka nemi tsari da shi. Shi yasa in za ka yi karatu, dalilin da yasa aka ce ka nemi tsari da shi kenan. To mun ji shedan baya cikin mu, zai halakar da mu. Akwai in ka koma suratul Ibrahim alaihi salam, ko ita ko makociyarta, ranar alkiyama za a yi musanyen magana tsakanin shaitan da shi da wanda ya halakar.
وقال الشيطان لما قضي الأمر إن الله وعدكم وعد الحق.
Shaitan ranar alkiyama in an gama hukunci, an zo, kun san ina ka tashi, za a tashi daga kabari. Fa iza nufika fi suri.
فإذا نفخ في الصور فلا
Fa iza hum
فإنما هي زجرة واحدة فإذا هم بالساهرة.
To dawo min da dai waccan ɗin.
فإذا نفخ في الصور فلا أنساب بينهم يومئذ ولا يتساءلون.
Idan aka yi busa, mala'ika Allah zai sa ya busa ƙaho kawai. Yana busa ƙahon nan, BBC ma sun ce an gano ƙahon, ko wani dutse ne kai ya taho. To kafin BBC ta faɗa abinda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana, abinda Allah ya faɗa, za a yi busa ƙaho. In aka busa, fa izahum qiyamun yanzurun, za ka ga kowa ya tsaya a tsaye. Sannan in aka busa, fala ansaba, ba magana dangantaka, ai ni dan wane ne, ni jikan wane ne, mu ne alasawa. A nan duniya kenan, ai magana ta kare, ba magana kuɗi bane ba alaci, ba magana dangantaka. Fala ansa bainahum yawma idin wala tasalu, ba magana ta kowa. Sannan in an zo, Allah zai ce waqifuhum.
وقفوهم إنهم مسؤولون.
Allah zai ce kowa a tsaye da shi, a tsayar da kowa, a tsayar da kowa, kowa ya tsaya. Innahum mas'ulun. Mai koyi har kuma suratul A'raf, Allah na annaba ma sai Allah ya tambaye su.
فلنسألن الذين أرسل إليهم ولنسألن المرسلين.
Fala nas'alanna Allah sai aka yi annabi da annabawa mun da ba, sannan su ma wanda Allah ya aiko, Allah zai tambaye su. To za a yi wa sai dan ya ce lamma qudiya al-amru, lokacin da aka hukunta al'amari, lokacin wanda ya faru, sai ya ce inna Allah wa'adakum, Allah ya yi muku alƙawari na gaskiya, shi ne abin da muka faɗa, inni wa in la fi sai ba aljanna sai ulaika yubaddilu Yana iya canza wa'idu, amma wa'adu Allah ba duka. To sai ce wa'atukum, ni ma ne alƙawari. Allah muku alƙawarin gaskiya, ku tsaya ku ji abin da ake gaya muku na addini, a koya muku addini. Kuke ganin malamai suna bayan ta zo malamai in zaka inda zaka kawo zakka ne, ba daman malami ya gina gida. In malami ya gina gida ya kuna kowa, sai a ce dama malamai ko ne da gwamnati, har an fara mai hasara dan bala'i. Kuma amma kafin malami ko liman ya gina gida, akwai gidaje da aka gina sama da 100, wannan mutumin bai musu magana ba su. Akwai wani ɗan kasuwa a cikin garin da yana da miliyoyin kuɗi, kai baka mai magana ba. Amma malami shi an musu a kai shi daga jaja. In malami ya kai shi ba ya hawa abin shi kam dai a takura ake so a gashi irin a gashi a ta'asa a gaba. In har wani wani ya ne kai wani ciki da saka ya saka riga me kai dan da ke kai da mu wanda ke kawo sabon kuɗi ba mu so ba mu ba ke kayanka. Ni mana almajiri ne gardi cikakke, tuwon bara da shi na ci na girma, kuma wannan barkar tuwon bara ga shi nan gurin wannan da ta ga ta. To in na kwana inda kai ka je ka kwana kai zazzaɓi, amma saboda himaya alqur'ani Allah ya ba ɗakin kulawa ka je ka bai da asuba kan dare ka je yadda yake gumasa. Amma kai yanzu kawai haka gani, duk ba gani a baya ba ne, da ka gani a baya kai ma ba za ka yadda ni ba, amma yanzu ka gani haka. Saboda haka wannan haka na ci na haƙura, ban san typhoid da malaria da ulcer ba sai da na fara riƙe kuɗi. Dama haka Allah yake, kaga lokacin da ba na riƙe Allah bai jarabce ni su ba. In kana almajiri typhoid da malaria da ulcer suke maka yawa, to ina kanta. Amma da kai aure ka fara iyali, yanzu ka fara zama ɗan gari, to sai ka san me ulcer, sai ka san me wannan. To dan haka ba yadda za a yi Allah ya zaɓa wa bayan sa rayuwa kuma ka zo kana jin shi. Ba wanda ya taɓa ba wanda ya taɓa ya kasa gida, ba wanda ya taɓa cewa ka kasa gida yadda ake ginawa. Amma malamin za a bai sadaka radar kuɗi wanda suka radaddage kuɗaɗe sun ji sun yi fedin in ka sa a gumi da su, sai dai ku raba da rabi kai da aljihunka su za a baka. Amma in ɗan siyasa ne, ko da ba zai iya jan aya daidai ba, to shi an yadda wannan ya riƙe kuɗi, sai ka ce ga gidansu. Amma kai masanan alƙali ya sa riga, to ka ina ruwanka? Bawan Allah, ka ji da naka, ni ma bani nawa. Dan haka Allah ya mana alƙawari na gaskiya. Duk wanda ya bi alƙawarin Allah, to Allah subhanahu wata'ala sai ya cika mashi wannan alƙawarin aljanna. Duk wanda ya bi alƙawari, domin shi ma ya fi alƙawari da ne maku alƙawari kuka bi ni, sai na saba muku. To wannan dalili na uku shine da yasa Allah ya ce in za ka karanta Alƙur'ani ka bi daga sharrin shaitan. Dalili na huɗu, tsine mai da aka yi. Kamar yadda muka sani kuma muka faɗa, jama'a na faɗa, duk inda aka tsinewa dai Allah ya tsinuwar na tashi daga aiki. To kuma abubuwa manzon Allah sai ka tsoron addu'a wanda aka zalunta. To mu yan Najeriya, idan shugabannin mu zalunta mu suka yi, to addu'a da muke wa shugabannin mu na tsinuwa, to idan Allah ya ansa laifin mu ne muka janyo, domin mu ne su shi kuma ana tsinuwa. In kuma aka tsine wa abu, Allah ya anshi wannan tsinuwar, wannan abin zai tambaɗe da ake so ba haka ba zai faɗi. To tsinanne farko.
Allah sallallahu alaihi wasallam man kana ya samu malamai masana ce su aka ga mai magana Allah ko Alqur'ani su ba ta shi, saboda ya raina manzon Allah. In dai kana girmama manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ce man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir, duk wanda ya nufi ya yi imani Allah da yinin ƙarshe, faɗi alheri ta ko ina, alkhairi alkhairi ka faɗe shi, in ba haka ba kai shiru. To amma Allah ya tsine wa kansa wannan shugaban ƙasa, dama da shugaban ƙasa ta fara na an tsine su na ku dan da bayan muka zo ne ba lokacin aka haife ku ba, shi yasa kuke gani. Ku tambayi waɗanda suke lokacin su Sardauna, su ma dai su Tafawa Balewa wanda su Sardauna tsine musu aka yi. Yanzu nake gani kuma misalin da zaka ɗauka, in ne tsinuwa ce Allah ya karɓa kuma ta taɓa shugabanni, to in na gaba ya zo za ka na baya, to su suka cutu. Kuma sannan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cewa yayi in shugabanni sun muku ba daidai ba, ga yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya nuna mana. In a Najeriya constitution ne, constitution da muke bi, ga yadda constitution ya nuna mana. Mu ɗauki wannan darasin da constitution ya nuna mana ta fuskar Najeriya mu bi. To amma a gefe guda sai zan to constitution ɗin nan ya saba da sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yanzu za mu aje constitution da sunnan manzon Allah. Ya saba ya Alqur'ani, to za mu aje constitution mu ɗauki Alqur'ani. Wato ku gane wani abu, duk lokacin da Allah ya ce da kai abu, wallahi in kai abu sai kaga alherinsa. Idan kuma Allah ya ce kar kai abu, wallahi in ka bari za ka ga alherinsa. Tunda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce kar mu tsine shugabanni, kan mu tsine su, kan mu la'ance su, kan mu rinka zagi, har aka kawo ɗaya cikin magabata mai Allah ya ce ya addu'a idan Allah karɓa, to kawai zai tattare ta gaba da kai ne sai ka wallahi haka za mu yi mafi yawa tsakaninmu da Allah. Dan Allah, magana gaskiya, daga watan Ramadan ne shigowarsa da gaskiya da gaskiya ake an ce wa bil haqqi anzalna, to gaskiya da gaskiya ya mu nan jihar Kano sai mu ce Allah ya gyara gwamnan Kano, Allah ya gyara mana shugaban kasa, Allah ya gyara mana lokacin waye shi Allah ba wai ya faɗa cikin mutane ba dan ka wannan shi da Allah bai haka. Amma a cikin yaro ma Allah ka ba shi ba ba mamaki wani yaro ki mulki, ba mamaki wani yaro ki jarabawa, ba mamaki da dama wasu mai wasu addu'o'in hawaye addu'a da kaga wani abun ya kamata tambayi kawai. Sannan tunanin ka to yanzu da suke yi shi ita magana zalunci ba sai suna da yawa. To ka ji tsoron Allah, kar ka fada jarabawa. Duk da jarabawa ta fada ka fada ta, to za ka gano lallai hawa hawa ne jarabawa. Wani ban ma da azumin nan na da karɓi haba ba a ba a yin samu a ci a ba ya ci da mun ya to ka haka ke haka yadda gashi nan ba a inda za a ba ku kowa 10,000 10,000, ta ce to kun san dai kuma dai haka nan abu da take ya ake sakawa tun da ni ne hanya yanzu nawa ne fasan ila ba har kawai biyu to kai zai samu sannan kuma idan ba ga nisa da ce ba fa yana nufin ba ba mu ga zaɓe su kuma suka mana alƙawari za su yi mana abu, to ba yana nufin wani abin shi ke nan sun ci kuɗin ba. A'a, ta je lahira Allah mafi yawa akwai abin da ke ɗauka sai ya ce Allah ya isa, sannan Allah zai saka mu. Idan da ba ce Allah ya saka mu, ya fi mu. Idan ba zalunce ni ba sai na buɗe baki Allah ya saka mu, Allah ya isa kwalka mu ba, Allah zai saka mu sai dai na bi mu. Wato shaka da sai kamar Allah manta yi duk abin da ake yi da zalunci Allah bai manta ba. Duk da aka zalunta Allah bai manta. Allah subhanahu wataala ya sani. Kuma masu laifi Shugaban nan zaɓa sa mu mu to me yasa ba za mu zanto mu sai mu haɗu a arewa da malamanmu da shugabannin mu, sarakuna da dukkan, sai mu zauna mu ce to duk gwamnan da za a mu fa mashi rubutu da adan da wannan muke shugaban ƙasa mu ce ɓangaren kudu ga abin da muke so da ba ya zai wannan ba. To ya za mu ga daidai abin da ake so ni in take a tukunna, wato wanda da na faɗa ba dan mutane su fahimci wannan abu ba. Idan barawo wannan hankacin, idan barawo ya zo gida a cikin wannan hankacin 100,000 ne misali, to idan ya zo gidanka ya ɗauka, ai za ka zafi ko za ka ji zafi a ranka. Da safe za ka ce wallahi jiya barawo ya tsallako min gida ya yi min sata. Tsallako ma gida da laifi ne, ganinka da ya a halin bacci ko kayan bacci laifi ne, ganin matarka da ya a yanayin da bai kamata ya ganta ba laifi ne, ɗaukan maka kuɗi da ya laifi ne. Duka waɗannan laifuka ne a shari'a da constitution. Ta shi kenan, sai ka zo ka tara mutane ka ce ɓarawo, kai Allah ya tsine ɓarawon nan albarka, in Allah da sai kayi da ɗaya. Mala'ikan da ya rubuta laifin ɓarawo shi ne zo kuma ya rubuta wannan tsinuwar sai ya aji. Washe gari, kai ai in na tuno duk Allah ya tsine ɓarawon nan, sai mala'ika ya ƙara rubuta, ai in Allah da bazan yafe mai ba in muka jira ranar kiyama. To adadin tsinuwar da kake, shi ma ɓarawo bawa ne fa. Adadin haka rubuta ake, sai ai balansin, sai a duba a ga to shi zunubin sai nawa ne, nawa ne laifin tsallakowa gida da ganin ka da ya ganin iyalinka ɗauka kuɗi, kai kuma adadin tsinuwan nan da kai da ƙara mashi bala'an duniya da kai nawa ne. To da dama wasu ayyukan da aka yi mana na fasadi mun cinye ladan, har ma malas ake bin. To shi mutum gani yake shi a gurinsa wani zai dinga tsine ɓarawo tsawon shekarunsa, gani yake ai shi kenan. Shi ma ɓarawon yanzu kamar yanzu ba tafsiri muka zo ba, to duk wannan abin da muke saurare kowa ana rubuta mashi ladansa a mizaninsa har mu tashi insha Allah. To idan muka tashi ka je kai aikin zunubi, haka kuma za a wannan ba za a goge shi ba, ladan na nan, shi ma zunubin sai a buɗo shafinsa sai a rubuta. An gane? Abu ɗaya ne za ka yi rusa shi, shirka. Kana yi ita to ita kwandemin ɗin kwame take. Allah ya raba mu da shirka ko bid'a. Ita kuma bid'a rubutu kake akan ruwa. Kai tunaninka wa hum yahsabuna annahum yusuna suna, kai tunanin daidai kake yi, to ba daidai kake ba. Kai tunaninka lada kake samu, ba lada kake samu ba. To dan haka idan muka yi ta tsinuwa ko ba dai ƙuri'a ɗaya ba ce, to wani iya ƙuri'ar sama a shekara ta farko ya cinye ta. Ana ganewa kuwa? Wannan nauyin ƙuri'ar taka a shari'ar musulunci misali miliyan 1 ce. Nauyin ƙuri'ar ka da ka samu shugaban ƙasa misali miliyan 1 ce. To wani a shekara ɗaya tsine wa shugaban ƙasa ya cinye zunubi na miliyan 2. To idan an je lahira, kai ga talauci ga ba kuɗi, shugaban ƙasa shi ya more, ya sha jiniya, ya sha fanka, ya sha AC, ya shiga mulki, ya ce a ɗebo kuma to wa gare waya. Idan ka ce Allah ya saka mu, ka tsaya iya haka. In labari za ka bayar sai ka ce wallahi in na tuno sati da aka yi abu ne yana ɓata mu rai. Wannan babu laifi a munasaba ka faɗa. To kuma akwai abu na biyu, idan kuma ka yafe ko wannan watan na Ramadan watan yafiya ne, idan ka yafe to kuma fa haramun ne ko labari misali da Allah zai ce ai an taɓa ɗaukan ma kaza ko, sai dai ce yi to ai wannan ya wuce, sai in tsaya iya haka saboda na riga na yafe. To tunda na yafe kuma ba daidai ba ne in dawo kuma in nuna ai wannan satar, ai wannan barawo, Allah da ba zai albarka ba, ba zai gaba duniya lafiya ba, Allah ya tsine mai, Allah ya tsine uwarsa, Allah ya tsine ubansa, Allah. To kaga kai ka karo ciko ya biyo gyattai. Wannan halayya shaitan ce gaba ɗaya. Kuma saboda rajim ɗin nan da aka ce rajim tsinanne jefaffe da an tsine mai, an jefe shi, an nesa tashi daga rahama. To fa duk shi yake yin wannan. To kai kuma musulmi, me ya kai ka ka zo ka ɗau ɗabi'unka su koma na shaitan? Kuma ma fa duk wannan wa'azin da muke ko inda yanzu za a faɗa gangar siyasa a zo za a yi zaɓe, wallahi summa tallahi ku ɗin dai da kuke tsinuwar, inda za a wani a taliya ƙwaya ɗaya, taliya biyu, wani 10,000, shikenan fa za a zo kuma a canza, shikenan fa.
Maimakon ku tsaya ku haɗu bakin ku ɗaya, to matsalar ko in nan da za mu haɗu, in dai ba ikilasi a haɗuwan mu, sai mun gama haɗuwa sai wani ya ce, ya kake ganin tafiya ne har su kaya ne ma tare da su Allah alquran, he ya zame shi ma kuma he je ya samu waɗancan, sai ya ce mu ba muke wa aiki a ka kuji komai. In wannan ne sai a zo a yi mitin, duk abin da aka yi warware ya kira mun tattauna kan kaza, warware su kuma ƙarya suke. To da na cikin ku aka yaƙe ku, to shugabannin azzalumai ga wasu. Wato in kuka yi nazari za ku ga mu fa, in kana so kafin kai magana kai shugabanni ko ka fara kanmu. Akwai wanda aka ba wa kuɗi, ba zan faɗa adadin kuɗin ba, ya raba. Aƙalla nan gurin, duk nan ɗin nan gaba ɗayan kowa zai samu 300,000. Duka nan gurin kowa zai samu 300,000, amma wani 20,000 ya samu, wani 30,000, wani 10,000. Kuma wannan mutumin ko ɗan majalisar jiha bai riƙe ba. Sannan kuma ka zo kana magana, mu manta muke da abu. Kuma jiya na ba da misali fa, mutum ne zai samu kuɗi a aljihunsa 10,000 fa, yana da ƴan mutane da ya auro a gida ya aje ta, babu abinci tun jiya, na ɗaya da mai aka ci jiya, yau kuma aka ci wake fara da yaji. Yau ya samu 10,000, bawan Allah ne ya je wajen mai tsere, yana zuwa dan ma ni ya kasuwan ne ya shawarin, sai ya ɗauna ma ya makala ɗan samun wannan zai fusga. Ai na gaya ma ni makola na ci, kai kuma zai fusga. Ba wanke bakinsa ba komai da daudano, haka kuma zai shiga gida ya ɓata rai kuma. To tun daga nan kai ma shugaba ne, kai ma yadda Allah zai tambaye Tinubu haka kai ma Allah zai tambaye ka. Abinda za ka yi, manzon Allah ya ce khairukum khairukum li ahli, sai a zuba sai ka ci sana man 2,000, ka sai kaza a yayyanka ta da ruwan lemo mai zaki ka kai mata. Amma sai ka je ka wake kai kaɗai ka ci, ai wannan mugayen azzalumai shugabannin ai hawa ne alaji. Ai kunna qara'ika qidada minna salihuna wa minna duna zalika. Kai ma azzalimi ne ta ɓangaren tsirai da ka ci baka ba matarka ba. Sharadi ne in na ci sai na bata? Ba sharadi ba ne, amma da ka ci kai kuma ba ta 1,000 ma. Amma wani kuɗin ce fa ne, ina canjin ₦50 nan na jiya akan kankara fa wani ya saki matarsa kankara fa, kankara fa. Zuciyarmu mu riƙa kai ta nesa. Wannan duniyar duk abin da yake kawo wannan, duk da lokaci yayi, abin da yake kawo wannan san duniya. Bawan Allah, ka tuna yanzu nan Allah zai iya zara raina. Allah na zara raina yanzu, suna na gawa. Ba za a ƙara cewa malam mai tafsiri ba, suna na gawa, na mutu shikenan. Cewa za a yi ina gawar, gawar ne, haka za a faɗa. Ƙasa ta hau kan wurin can aka sa ruwa ake wankewa don kai bata nan. Ƙasar za a tsaga ni a saka binne, babu haske, babu yawan duniya da ba ɗaya ni da nake tare da shan wurin kana da zai yi a duniya. Ka tuna wannan kuma ana zara abin da zai kara sai wannan ayyukan ne da ka zo kai nan wannan cin kaji da ce kawai za yadda ga wannan da nafka ne, haka zai zo maka a kabarinka. Wannan sallar, wannan karatu Qur'ani, wannan ya mulil nan tahajjud nan wannan azumin, su din ne da baka su ne sai kuma aikin. Sannan in burin ka ci, na ci na sha na yi kiba ina gama ci shi, idan Allah ya zo maka typhoid da malaria ta sati ta kwana 2, sai ga duk ka zama. Saboda haka wata duniya ta sa me ne dan menene a cikin duniya da har za mu zo muna rigima da wane, muna gaba da wane, muna yi ta da jijiya akan me? Mecece duniyar, me a cikin ta? Saboda haka abin da za ku kula shine rayuwar mu ta zo ƙarshe, ni in ta kaina kuma fa barkaci. Wa tansana al-ahibbatu ba'da ashrin wa qad sirna ila man baliyat tuhawwalu an qaribin min qusurin muzakkarafatin ila baiti turabi. Da matanka da kowa naka, watan sana ahibba, masoyanka, matanka, ƴaƴanka, ka mutu sun manta da kai bayan kwana 10. Kai yanzu an kaga rai an Allah bai mai wasu su kai kabarin Allah ka mai ba ai ko ta gaba aka dan ba ma sa zuwa kabarin ba sai ba wata alama da zai ballanta za su kai maka ziyara. Duk da wannan zamanin. Dan haka kafin ka faɗi laifin shugabanni, kai ka fara gyaruwa mana ka gani. Idan a gidanka ka gyaru, matarka za ta yi maka da ikon Allah, kuma za ta dokokin ka. Ƴaƴan ka ba gyara ya ce Allah ya su mun zaɓi ka tsaya ka iya kace Allah ni dai na kyautata wa wani su ne. Da ta Allah in ya na yi ba haka ne zaɓai da aka